Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa babbar magana. A karon farko wani babban malamin addinin Musulunci ya yi tsokaci a kan shirin fim ɗin Labarina. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da wannan malami ya bayyana dangane da shirin fim ɗin Labarina, domin a yanzu haka ya yi wani jan hankali mai ɗimbin tarin yawa wanda mutane da yawa waɗanda suke bibiyar shirin fim ɗin Labarina ya kamata a ce sun ji wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ma'abocin bibiyar shirin fim ɗin Labarina ba ne, to yana da kyau dai ka tsaya ka saurari wannan jawabin tun daga farko har ƙarshe domin zai yi maka matuƙar amfani. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. To fa babbar magana. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu manyan malamai daga cikin addinin Musulunci suna tsokaci dangane da wasan Hausa. Haka zalika kuma wasu daga ciki sun bayyana cewa shirin fim ɗin wasan Hausa babu abin da yake sai lalata tarbiyyar al'umma. Wasu kuma da yawa daga ciki sun bayyana cewa baya lalata tarbiyya. A halin yanzu dai mutane da yawa na san cewa suna bibiyar shirin fim ɗin Labarina. Haka zalika wasu da yawa sun bayyana cewa yana ilmantar da su, haka zalika yana nishaɗantar da su. Sai kuma a halin yanzu wani malami ya fito ya tsokaci dangane da shirin fim ɗin, wanda ya kamata a ce in dai kana bibiyar fim ɗin to ka tsaya ka saurara. Haka zalika ko baka bibiyar fim ɗin to ka tsaya ka saurara. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan cikakken bidiyon ka kalla domin ka ji abin da ya faru a halin yanzu da kuma abin da wannan malami ya bayyana dangane da shirin fim ɗin Labarina ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu saka maka cikakken bidiyon, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Ban san lalatattun mutane ba, 'yan iska marasa tarbiyya, masu koyar da rashin tarbiyya, masu koyar da ɓarna irin 'yan fim. Allah ya tsine muku albarka. Kun ci amanan addinin Musulunci, kun karantar da ɓarna, kun nuna cewa tarbiyya kuke karantarwa a halin cewa kun san ku 'yan iska ne ba masu tarbiyya ba. Mace ta fito kirjinta a waje, duwawunta a waje, tana bayyana tsaraicinta, tana wasa da ɗan uwanta namiji baligi ba muharraminta ba. 'Yan iska, ku zo ku ce tarbiyya kuke karantarwa. A gidan uwarwa aka taɓa koyar da wannan irin tarbiyya? A gidan uwarwa aka taɓa karantar da wannan tarbiyya? Ku zo kuna kalubalanta abin da annabi ya karantar. Annabi ya hana abu ku aikata, ku ce tarbiyya kuke karantarwa. Annabi ya zo da abu, musulunci ya karantar da kai, ayan alkur'ani ta tabbatar maka cewa sai ka sa tufafi, kin lulluɓe jikinki, kin saka hijabi. Musulunci ya tabbatar da haka. Amma ku saboda fasikai ne, 'yan iska ne, kun raina Allah, sai ku zo ku ɗauki littafin Allah ku ce ba za a yi aiki da shi ba. Ku kalubalanci littafin Allah. Bayan kun kalubalanci littafin Allah kuma ku zo ku nasabta kanku da littafin Allah, wai ku ce da shi kuke koyi. Wallahi ƙarya kuke, wannan barna ne. Kuma lallai kun ci amanar addinin Musulunci, kun koyar da mummunan tarbiyya, kun koyar da barna, al'umma sun koyi barna a wurinku kuma da sunan tarbiyya. Wala da ku je ku yi bayani a gaban Allah, ku ci gaba da mutuwa akan barnar. Ai kun ga irin mutuwan da kuke, mautul fuj'a kuke, ba kwa sanin cewa ba kwa shirya mutuwa, ba wani jinya, ba wani rashin lafiya, balle ka ce zaka samu daman da zaka tuba. Kwatsam kuna tasowa a wurin aiki sai ka ji mutum ya mutu. Amma saboda 'yan iska ne ku fasikai, ba kwa duba baya, baya zama muku aya, ba kwa yin tunani, shi yasa kuke ta zama 'yan iska lalatattu, kuke ta mutuwa a haka. Allah ya kamata ku ɗauki izina kuna da hankali.
Allah ya tsare mu da wannan lalatacciyar ɓarnan da kuke aikatawa da sunan tarbiyya. Allah, kun ci amanan addinin Musulunci, kun cutar da kanku, kun cutar da rayuwanku, kun cutar da al'umman musulmi, kun cutar da addinin Allah. Wannan laifukan da kuka yi, wallahi Allah ba zai bar ku ba. Ku tanadi amsa da ku ba ma Allah. Allah maɗaukakin sarki.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan bidiyo ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na wanda yake bibiyar shirin fim ɗin Labarina, na san cewa za ka bayyana ra'ayinka ganin yadda mutane da yawa suke bibiyar shirin fim ɗin. Haka zalika kuma na san cewa kai ma za ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan maganar da wannan babban malamin addinin Musulunci ne. Wasu da yawa sun bayyana cewa wannan maganar haka take, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa wannan lamari ba haka yake ba. Amma mai sauraro, na san cewa dole na san cewa za ka tofa albarkacin bakinka kuma za ka bayyana gaskiya dangane da yadda kake gani wannan magana ta kasance. To mai sauraro, a halin yanzu mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu, sai mun ji daga gare ka. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a koda yaushe.